Sanadiyyar taimako aka san wane ne Yazid Shehu Dan Fulani akan taimakon da yake ma al'ummar jihar Zamfara. Yau idan ka duba kusan taimakon Yazid Shehu Dan Fulani, kusan babu inda bai kai ba a cikin faɗin jihar Zamfara gaba ɗaya. Ina mai tabbata maka cewa tun dawowar dimokuraɗiyya 1999 to date, ba a taɓa samun wani ɗan siyasa ba wanda bai riƙe da wata kujera kowace iri kuma yake yin abin da Yazid Shehu Dan Fulani yake yi ba. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa wannan bawan Allah yau idan ya zo ya amsa kiranmu, muna da tabbacin cewa bi izinin lahi kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta. Zai hi duk wani sanata da aka taɓa yi a Zamfara ta Tsakiya taimako da kuma kawo ci gaba. La'akari da last CV nashi, mutum ne ƙwararre, ya ƙware harkar sha'anin tattalin arziki da iya mu'amala da al'umma da sanin mahimmancin mutane da ganin girman al'umma. Wannan daga cikin abin da ya samu ka samu natsuwa na cewa mai kira ga zuwa ga wannan bawan Allah Honorable Shehu Dan Fulani da ya zo ya tsaya takarar a kujerar Zamfara ta Tsakiya, sanatar Zamfara ta Tsakiya a shekara ta 2021. Ba idan ka duba, wannan bawan Allah ya ba da motoci, aƙalla mota 10 wani abu, ga matasa haziƙai na 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ya taimaki al'umma. Sannan wannan bawan Allah abubuwan da yake yi ba su maki rayuwa. Idan ka duba nan cikin garin Gusau da kewaye, duk inda ya ji babu transformer, wannan bawan Allah ya kai. Duk inda ya ji mutum bai da lahiya, ya kai taimako. Duk inda ya ji wannan bai da gida, ya taimake shi. Kai, wallahi ina mai tabbata maka cewa a ɗan mu'amala da ta siyasa da kuma shekaru na, ban taɓa ganin mutum mai halasci, ban taɓa ganin mutum mai tausayi, mai rahama ba kamar yanzu Honorable Shehu Dan Fulani ba. So irin wannan tsinkaya da wannan kwaɗayi muka ga cincinta da kuma dacewa na mu yi tsaye, mu hito mu nuna cewa tabbas ga alƙiblar mu, tabbas ga muradin mu, kuma ga wanda zai share mana hawayen mu, kuma ga wanda zai kare mu muradun mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Comrade Hassan Muhammad Maru.
A Comrade, ba wannan ne karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda da dama kakan shigo inda mukan tattauna da kai akan maudu'ai mabambanta, musamman wanda shahi siyasa, kuma siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. Yau ma ka zagayo wannan gidan TV namu, da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyarta wannan gidan TV namu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar jihar Zamfara, a musamman al'ummar yankin Zamfara ta Tsakiya, na zo wannan gidan a TV mai albarka na Mabir TV ba don komi ba domin mu miƙa saƙon a kiranmu a matsayin mu matasa masu son kishin wannan yanki namu na Zamfara ta Tsakiya zuwa ga dattijan ɗan siyasa, zuwa ga haziƙin ɗan siyasa, mutum mai kishi, mai son jama'a, mai tausayin al'umma, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Gusau, domin ya amsa kiranmu, ya amsa kiran matasa maza da mata, ya zo ya yi takarar kujerarsa ta Zamfara ta Tsakiya a shekara ta 2027.
A Comrade, yawanci idan ka ga al'umma sun fito suna neman wani ya fito ya yi wata takara ta Ta wata kujera ta siyasa, to yawanci akan neme shi ne saboda kila wasu ayyuka na alheri da ya yi ma waɗannan al'umma. Shi yanzu Shehu Ɗan Fulani, me kuka gani garai wanda ja hankalinku na kwai kira garai na ya shigo domin wannan takara, ma'ana nagarta ta yi?
Alhamdulillah, idan kana maganar nagarta da kuma kima da cancanta Yazid Shehu Ɗan Fulani ya fito takara ta wannan kujera da mu muke ganin shi ne ya fi dacewa da ita, ta sanatar Zamfara ta Tsakiya, wannan ba a ɓoye yake ba, a fili yake. Kowa ya san wane ne Yazid Shehu Ɗan Fulani, sannan kowa ya san irin abubuwan da yake yi na alkhairai a matsayin shi da ɗan siyasa da kuma abubuwan da ma yake yi ɓoye tsakanin shi daga shi sai ubangijin shi. Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani, tun farko idan ka kalli tafiyar siyasar shi, mutum ne wanda yake son taimakon al'umma. Sanadiyar taimako aka san wane ne Yazid Shehu Ɗan Fulani akan taimakon da yake ma al'umma a jihar Zamfara. Yau idan ka duba kusan taimakon Yazid Shehu Ɗan Fulani kusan babu inda bai kai ba a cikin faɗin jihar Zamfara gaba ɗaya. A wannan bawan Allah, tun farkon ta siyasa shi Allah ya kawo shi a matsayin kwamishina, ya zo a Ministry of Commerce and Industry. Kasancewa shi mutum haziki, mutum masanin tattalin arziki da ƙwarewa da mu'amala ta al'umma, ya kawo abin da ba a taɓa samun wani kwamishina na cinikayya da kuma kasuwanci ya taɓa kawo ci gaban da Yazid Shehu Ɗan Fulani ya kawo ba ga wannan lokaci. Kada ka mance ya zama kwamishina zamanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda ministry ɗin da an ka kai shi ana tunanin cewa ba ministry da za a cewa kila a kai wani ɗan gaban goshin gwamna ba, ko a ce Ministry of Works ko Finance ko Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs. Amma saboda mutum ne wanda ke son ci gaba, mutum ne haziki, zuwan shi ya taimaki matasa da abubuwa da dama da daga tallafin Babban Bankin Najeriya, CBN, saboda a matsayin shi wanda ya yi aiki, ya goge, ya san tattalin arziki, ya kawo taimako na POS, ya kawo taimako na abin da shahi gina gidaje, wanda tallafi ne kucokan wannan bawa Allah ya samu daga wani tsari na Babban Bankin Najeriya, ya zo da shi ya taimaki matasa, ɗanbin matasa. So baya ga wannan, wannan bawan Allah ya taimaki al'umma da dama, ya canza rayukan al'umma, ya gina ma bayan Allah gidaje, ya jinƙi al'umma. So irin wannan salo da kuma duk da cewa wannan bawan Allah duk abubuwan da yake yi yana yi ne da abin da Allah ya bashi a cikin ajihun shi yake ɗaukawa yana yin wannan abu. Kakka manta, Mai Biredi, duk abin da ka san Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani yana yi ga al'ummar jihar Zamfara, ga mutane gaba ɗaya, ba a taɓa zaɓe ne wata kujera ba. Asali baya ga kwamishina da ya yi a jihar Zamfara na cinikayya da kasuwanci, bai sake riƙe wata kujera ba. Amma ina mai tabbata maka cewa tun dawowar demokuraɗiyya 1999 to date, ba a taɓa samun wani ɗan siyasa ba wanda bai riƙe da wata kujera kowace iri kuma yake yin abin da Yazid Shehu Ɗan Fulani yake yi ba. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa wannan bawan Allah yau idan ya zo ya amsa kiranmu, muna da tabbacin cewa bi izinin lahi kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta. Zai yi duk wani sanata da aka taɓa yi a Zamfara ta Tsakiya taimako da kuma kawo ci gaba. La'akari da last CV nashi, mutum ne ƙwararre, ya ƙware harkar sha'anin tattalin arziki da iya mu'amala da al'umma da sanin mahimmancin mutane da ganin girman al'umma. Wannan daga cikin abin da ya samu ka samu natsuwa na cewa Mai kira ga zuwa ga wannan bawan Allah Honorable Shehu Dan Fulani da ya zo ya tsaya takarar a kujerar Zamfara ta Tsakiya, sanatar Zamfara ta Tsakiya a shekara ta 2027 insha Allah.
A kusan idan an ka ce ana nema, yawanci ko in ce wasu za su ce kila duka ga 'yan siyasa ire-iren ku kun zo kuna cewa mutum ya shigo, to kusan kuna cewa shigo ne saboda kila shi ya turo ku ya ce ku zo ku tallata ga irin al'umma.
Na'am.
Ko a ku ɓangaren ku ya abin ki?
Ina mai tabbata maka, ina mai yi maka rantsuwa, wallahi Honorable Shehu Dan Fulani bai san abin da ke wakana ba a daidai wannan lokacin. Bai turo ni ba, bai sa wani neman magana ba. Kawai a bisa la'akari da wasu abubuwa, mu matasa muke kuma mun ta kallon yadda wasu ka tahowa da suna amfani da manya-manyan riguna suna yin abubuwa su je su faɗa mana labarurruka. Muka ga a matsayinmu na elite daga cikin youth cikin wannan yanki, muka ga ya kamata mai kira ga wannan bawan Allah da ya fito babu gudu babu ja da baya, ya nemi wannan kujera tsakanin shi da Allah. Kuma Allah shi yake bayarwa. Kada ka manta duka mu musulmai muke kuma mumine muke, za mu koma ga Allah gobe kiyama. Allah ya ce qul Allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha. Saboda haka muna tabbacin cewa Allah shi ke bayarwa. Kuma bisa ƙudurin shi na alheri, bisa manufar shi ta alheri ga al'umma, muna tabbacin cewa bi iznillahi Honorable Shehu Dan Fulani shine next sanatar Zamfara ta Tsakiya bi iznillahi. Kuma muna da tabbacin cewa da irin abubuwan da wannan bawan Allah yake yi ga jam'iyya, da irin abubuwan da yake na alheri, ko shekaran jiya ba daɗewa ba, idan ka duba wannan bawan Allah ya ba da motoci akalla mota 10 wani abu ga matasa haziƙai na 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ya taimaki al'umma. Sannan wannan bawan Allah abubuwan da yake yi ba su maki rayuwa. Idan ka duba nan cikin garin Gusau da kewaye, duk inda ya ji babu transformer, wannan bawan Allah ya kai. Duk inda ya ji mutum bai da lahiya, ya kai taimako. Duk inda ya ji wannan bai da gida, ya taimake shi. Kai wallahi ina mai tabbata maka cewa a ɗan mu'amalar da ta siyasa da kuma shekaru na, ban taɓa ganin mutum mai halasci, ban taɓa ganin mutum mai tausayi mai rahama ba kamar yanzu Honorable Shehu Dan Fulani ba. So irin wannan tsinkaya da wannan kwaɗayi muka ga cincinta da kuma dacewa na mu yi tsaye mu hito mu nuna cewa tabbas ga alƙiblar mu, tabbas ga muradin mu, kuma ga wanda zai share mana hawayen mu, kuma ga wanda zai kare mana muradun mu. Kuma ina tabbacin cewa bi iznillahi wannan magana da nake yi a gaba gare ka, ina tabbaci, ina da yaƙinin cewa tana wakiltar dubban ɗaruruwan ra'ayin matasan jihar Zamfara, jihar matasan Zamfara ta Tsakiya, maza da mata, manya da ƙanana. Babu inda alherin wannan bawan Allah bai kai ba, wallahi.
A kwana biyu kana ɗaya daga cikin matasan da kun ka fito a kun ka zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya a matasan da ke amfani da kafafen sada zumunta a jihar Zamfara, wanda kun ka samu ƙungiyar taku suna CWC ko?
Na'am. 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 Na'am.
A wanda wannan bayan kun isar da matsayin ku kun zaɓi jagora guda, abin ya jawo cece kuce.
Na'am. Na'am.
Me ya gani jawo cece kuce? Shi rashin fahimta ce ko kuma a mene ne ya kawo abin?
To, alhamdulillah, tunda ka yi zo da magana CWC, ya kamata kuma a matsayin na memba, kuma a matsayin ka na ɗan jarida, ka zo da wannan a matsayin tambaya, ya kamata in baka ita. So ƙungiyar CWC ma'ana dunkulallen ƙungiya ce ta marubutan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wanda ta biyo baya a haka fa ta biyo bayan kira da kuma sha'awa na shugabanninmu na cewa a Ana buƙatar a samu alƙibla, a samu haɗin kai ga marubutan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, idan ka duba ɗaya daga cikin abubuwan da su kansu shugabanninmu suka faɗa mana cewa ɗaya daga cikin matsala ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ta'allaka ne da harkar gidaje-gidaje na social media da kuma irin rubuce-rubuce da wasu ka yi domin kawo wato ɓangaranci da kuma kawo saɓani a cikin wannan tahiya tamu ta jam'iyyar APC. So bisa tsinkaya da kuma tunani suka yi wannan kira, a matsayinmu na mabiya masu biyayya muka amsa wannan kira kuma muka zauna. Kada ka manta, da aka zo da wannan tsari mun yi ta mai meeting kusan kashi ɗaya, kashi biyu da wurare da dama kafin Allah ya shiga cikin lamarin har wannan ra'ayi da wannan cinkaya ta shugabanninmu ta tabbata. Yau alhamdulillahi dukkanin marubuta a jam'iyyar APC mun dunkule mun shiga cikin tahiya ta CWC. Kuma alhamdulillahi kawo yanzu an ga irin ci gaba da wannan tsari ya zo da shi. Ga baya bayan nan cikin azumi an ga irin tallafin da aka samu daga jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar na trailer shinkafa da trailer gero da kuma zunzurutun kuɗi naira miliyan 20 daga Dr. Bello Murtala Maradun, ministan tsaro, zuwa ga marubutan jam'iyyar APC. A wannan tsari na CWC aka bi local government by local government, aka yi kwamiti na LWC, Local Government Working Committee. A ƙarƙashin shi ina mai baka tabbacin cewa babu wani ɗan social media wanda bai amfana da wannan tallafi da waɗannan jagorori suka bayar ba. So kaga alhamdulillahi, a taƙaice wannan tsari da aka zo da shi, an zo da shi ne domin a samu haɗin kai, a samu fahimtar juna, kuma a tabbatar da cewa duk wani alheri da ya zo daga jagorori, daga ruwa masu tsaki a cikin jam'iyya, wani ɗan social media no matter ƙarami yake, an san shi ba a san shi ba, inda yana ba da gudunmuwa ga wannan tafiya ɗin, zai amfana da wannan tallafi. Kuma ina amfani da wannan dama in yi kira ga wasu da suke ganin cewa wannan ko rashin fahimta ne ko wani abu na ba su da wannan tsari ba, marubuta ne, ina kira gare su da su ba zuciyarsu haƙuri, su zo a yi wannan tafiya da su domin a gudu tare a tsira tare. Wallahi wannan tafiya ɗin babu son kai a cikinta. Wallahi wannan tafiya ɗin an yi ta ne bisa ga yawu da kuma sha'awa na shugabanninmu. Ina ji wasu na faɗin cewa Advocate Almansur Gusau ya ji ya ba da sanarwar cewa an rushe ƙungiyoyi. Ina amfani da wannan kafa in gaya in tabbata ma da al'ummar jihar Zamfara, musamman marubutan jam'iyyar APC, cewa wallahi wannan sanarwa da aka ji daga Advocate Almansur Gusau ta fito ne daga shugabannin jam'iyyar APC, musamman a Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Maradun. Kuma kawo yanzu idan har wasu na tunanin cewa wannan abu da aka ji daga jagoran wannan tafiya din na CWC Advocate Almansur Gusau ya fito daga gare shi ne ko da wani ɗaiɗaiku, so babu inda shugabanni ko minista ko Abdulaziz Yari suka musanya abin da wannan saƙon da wannan shugaba mai adalci ya zo mana da shi. Saboda haka mu mun tabbatar da wannan saƙo daga gare su yake, kuma mun yi biyayya da shi, kuma muna kira da duk wani wanda ka son ci gaban jam'iyyar APC, duk wani marubuci wanda ka son ci gaban jam'iyyar APC, wanda ka son haɗin kai, da ya zo a yau ga da shi a gudu tare a tsira tare, insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.